Ga jerin ƙasashe guda huɗu a nahiyar tamu ta Afirka da ake ganin fa su ne ƙasa mafi dacewa da duk wanda ya ritaya daga aiki. In ba a wannan ƙasar zaka zauna ba fa, to da babban magana a gabanka. A lamba na huɗu muna da ƙasar Mauritius. Ana ganin cewa fa wannan ƙasar ya cancanci cewa duk wanda ya ritaya ya zauna a cikin ta saboda sauƙin abubuwa a wannan ƙasar sosai ba kaɗan ba. A lamba na uku kuwa muna da ƙasar Ghana. Wannan ƙasar fa tana ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar tamu ta Afirka da akwai kwanciyar hankali sosai sosai. Ana ganin duk wanda ya ritaya daga aiki yana da kyau in zai iya zuwa ya je ya zauna a wannan ƙasar saboda akwai sauƙin rayuwa sosai ba kaɗan ba. A lamba na biyu kuwa muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa kenan. Haka zalika ita ma fa wannan ƙasar ana ganin cewa fa ta dace da duk wanda ya ritaya daga aiki saboda da wannan ƙasar akwai sauƙin rayuwa ita ma sosai sosai ba kaɗan ba, kana abubuwa na da sauƙi. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, ƙasar da ake gani ita ce ƙasa fa mafi dacewa a nahiyar tamu ta Afirka baki ɗaya ga duk mutumin da ya ritaya daga aiki ita ce ƙasar Kenya. Wannan ƙasar ta Kenya ana ganin ta fi dacewa da duk wanda ya ritaya daga aiki saboda akwai abubuwa da sauƙi a wannan ƙasar sosai ba kaɗan.